Fahimtar top down analysis yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, domin idan har ka fahimci yadda za ka yi aligning ɗin kasuwa daga higher time frame, ka zo da wannan market ɗin zuwa lower time frame, sannan kuma ka execute ɗin trade ɗinka, hakan zai rage yawan risk ɗin da za ka dinga shiga a kowane trade ɗinka. Sannan kuma hakan zai sa ka dinga samun trade sosai da sosai, domin idan kasuwa ta yi aligning da higher time frame POI, to ba za ka iya zuwa lower time frame ka yi duk abin da ka ga dama. So wannan bidiyon, insha Allah, zan yi bayani step by step yanda za ka yi top down analysis in a real chart. Wannan shine zai kasance part 2 na bidiyon mu akan top down analysis. A bidiyon da ya gabata na yi bidiyo akan top down analysis, a inda na yi bayani in form of an illustration. So wannan shine zai kasance second video. So kada ku manta da ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan ka san ba kalli wancan bidiyon ba, za ka iya zuwa ka fara kallon part 1 ɗin, sannan kuma ka zo ka kalli wannan part 2 ɗin. Shine bidiyon da zai kasance kafin wannan. Sannan idan ka san ka kalli wancan bidiyon kuma ka fahimta, to ka taimaka ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Sannan idan akwai wata tambaya da kake da ita, feel free ka faɗa min a comment section. Idan ma baka da wata tambaya, to please ka duba comment section ka yi comment da "true SMC". Sannan idan ka san baka cikin community ɗina na Telegram, yana da kyau ka duba description ɗin wannan bidiyon ka yi join ɗin wannan community ɗin, domin wani lokacin bana samun damar yin wasu abubuwan a nan, dole sai dai a yi posting ɗin shi faka-faka a cikin Telegram. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. So guys, kamar yadda kuke gani, yau za mu yi complete top down analysis ne a cikin chart. Duk wani abun da muka yi bayani a kai tun daga farkon SMC da muka fara, tun daga kan part 1 har zuwa wannan bidiyon, za mu yi applying ɗin komai da komai tare da ku, ta yadda kai ma za ka iya amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, kamar yadda na faɗa muku, two time frame muke amfani da su a wajen yin trading. Time frame na farko shine higher time frame ɗinmu, shine muke amfani da shi wajen gane bias, muke marking POI. Time frame na biyu kuma shine lower time frame ɗinmu, a nan ne inda muke yin executing ɗin trade ɗinmu. So kamar yadda kuke gani yanzu, normal ka zo za ka yi analysis, ka buɗe chart ɗinka kamar haka. Abu na farko da za ka fara yi shine ka yi identifying ɗin previous trading range ɗinka. Misali, yanzu idan muka duba a nan wajejen, kawai za ka zuƙo ne ka duba ka ga menene abin da ya faru recently, ka fahimci ma a wane trading range kake, shin a downtrend trading range kake ko kuma uptrend trading range kake, ka duba ka gani. Misali, yanzu idan kuka duba a nan wajejen, za ku ga cewar market ɗin ta ɗaukan mana inducement ko? So za mu yi marking ɗin wannan inducement ɗin kamar haka. So bayan mun yi marking ɗin wannan inducement ɗin, kuka duba yanzu a nan kasuwa ta yi mana breaking structure. So bayan kasuwa ta yi mana breaking structure a nan wajejen, menene abin da muke expecting? Kasuwa ta za ta ƙara ɗaukan mana wani inducement ɗin, ko ba haka ba? So idan kuka duba a nan wajejen, kasuwa ta yi creating ɗin multiple pullbacks, wanda wannan shine zai kasance, I think wannan shine zai kasance recent inducement ɗinmu, ko ba haka ba? So ga shi nan. Sannan bayan kasuwa ta ɗauki inducement, muna tunanin cewar market ɗin za ta zo ta ƙara ba mu break of structure kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da muke expecting. Misali, yanzu a ce ka taho da analysis ɗinka rimi-rimi, kana fahimtar menene abin da ya faru a baya. So definitely mun san da cewar a daidai nan wajejen mun samu abin da ake cewa change of character. Kuke gani yanzu a nan mun samu valid change of character, ko ba haka ba? Abu na gaba da za mu yi shine za mu yi marking ɗin next inducement, wanda wannan shine zai kasance mana next inducement kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi marking ɗin shi, mun san da cewar me wannan shine za ta kasance mana next break of structure da muka yi jira kasuwa ta yi breaking. So definitely yanzu za mu iya cewar muna cikin wannan trading range ɗin ko? Wannan shine trading range high ɗinmu, sannan kuma wannan shine trading range low ɗinmu, tunda kasuwa ta riga da ta ɗauki inducement. So yanzu menene abin da za mu yi? A nan za mu zo mu yi marking ɗin POIs ne wanda available. Babu wani POI ɗin da za mu yi marking. POI ɗinmu yana daga daidai nan wajejen, shine wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani. In dai ba wai kasuwa ta yi mitigating ɗinsa ba. So a nan wajejen ba mu da wani POI da za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu yi playing ɗin price mu ga menene abin da price zai yi. Shin zai je ya yi mitigating ne? Idan kuka duba, price ɗin bai je ya yi mitigating ba. So idan haka ya faru, menene abin da muke anticipating? Abin da muke anticipating yanzu, wannan change of character, wannan trading range high ɗinmu ya dawo nan wajejen, ko ba haka ba? So za mu zo mu yi marking ɗin wannan trading range high ɗin, sannan zan zo in saka alama ta daga daidai nan wajejen. Yanzu a ina hankalinmu zai kasance? Hankalinmu zai kasance tsakanin wannan trading range high ɗin da kuma inda kasuwa ta ɗaukan mana inducement. Saboda haka yanzu abin da muke jira shine kasuwa ta ɗaukan mana inducement. So amma yanzu currently ina ne zai kasance recently formed valid pullback ɗinmu da zai mana aiki a matsayin inducement? So definitely za mu yi amfani da wannan pullback ɗin da kuke gani. Idan ka zuƙo, za ka ga cewar pullback ɗin valid ne. Ba sai ko da yaushe ina muku bayanin ya aka yi pullback ya zama valid ba. Ya kamata a ce by now kun yi mastering ɗin yadda ake identifying ɗin valid pullback. Idan baka sani ba, ko kuma wannan shine karonka na farko, za ka iya zuwa ka kalli old videos ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu jira mu gani kasuwa ta ɗaukan mana inducement. Kasuwa ta yi failing ta ɗauki wannan inducement ɗin ko? Saboda haka yanzu inducement ɗinmu ya tashi daga nan ya komo wannan wajen kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda haka yanzu za mu yi playing ɗin price. Bari in ɗan rage mai gudu mu gani.
So mu ga abin da price zai yi. Kamar yadda kuke gani yanzu, don ku duba yanzu ga price nan yana mana approaching inducement, sannan kuma I think price ɗin ya ɗauki mana inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ku duba yanzu, price ya riga da ya yi sweeping ɗin inducement, gashi nan daga daidai wannan wajejen za ku iya zuwa ku duba. So definitely yanzu a nan wajejen kasuwa tana ɗaukan mana inducement a daidai nan wajejen. Menene abin da za mu yi? Za mu zo mu yi marking ɗin nan wajejen zai kasance mana next break of structure firstly kenan. Bayan mun yi marking ɗin shi a matsayin next break of structure, abu na gaba da za mu yi marking shine za mu fara marking ɗin POIs ɗinmu. Abu na farko da za mu yi marking shine decisional order flow. Saboda haka yanzu ta ina za mu fara yin marking ɗin decisional order flow? Abu na farko da za mu duba daga nan wajejen da kasuwan nan ta tafi. Idan ku duba yanzu, tunda kasuwan nan ta tashi daga daidai wannan level ɗin, ku duba gaba ɗaya kasuwan bata yi creating ɗin wani pullback ba. Sai ta zo nan wajejen sannan kasuwan ta fara yin dropping kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen, a wannan trading range ɗin gabaki ɗaya ba mu da wani valid pullback, ba mu da wani order flow da za mu yi amfani da shi, sai dai mu yi amfani da order block kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan jan candle ɗin nan shine zai kasance mana decisional order block ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi. Sannan za mu zo mu yi marking ɗin extreme order block kamar yadda kuke gani. Yanzu a nan idan muka zo muka yi marking, a ƙa'ida wannan candle ɗin shine zai kasance mana extreme order block, ko ba haka ba? To amma idan kuka duba, kasuwan ta riga da ta yi mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu kun ga wannan ya zama menene? Mitigated extreme order block. Saboda haka zan yi marking ɗin shi a matsayin mitigated one. Saboda haka yanzu za mu zo mu yi transfer ɗin shi zuwa candle na gaba. Idan ku duba yanzu me wannan shine candle ɗin da zai mana aiki a matsayin valid order block ɗinmu next. Shi ma ɗin idan ku duba yanzu an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka za mu yi marking ɗin shi as a mitigated one. Abu na gaba shine wannan candle ɗin. Idan ku duba, gashi nan, shi kanshi ma ba wai transfer ba ne ba, order block ne mai zaman kansa. Bari in yi muku zooming ku gani. Idan kuka duba za ku ga cewar candle ɗin ya ɗauki previous candle high, sorry, candle ɗin bai riga da ya ɗauka ba. Saboda haka yanzu wannan transfer ɗin shi muka yi daga wannan candle ɗin zuwa wannan candle ɗin. Mun yi transfer ɗin wannan order block ɗin ne daga wannan candle ɗin zuwa wannan candle ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi shine, bayan mun yi marking ɗin all of this, abu na gaba da za mu yi marking shine za mu yi marking ɗin engineering liquidity. Engineering liquidity shine pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI. Saboda haka yanzu kun ga wannan shine zai kasance mana engineering liquidity ɗinmu, ko? So yanzu menene abin da nake so ku fahimta a daidai nan wajejen? Idan ku duba yanzu a daidai nan wajejen, dama na yi muku bayani akan POI, na ce muku muna amfani da POI guda huɗu a wannan financial market ɗin idan har muna yin trading. Na farko shine decisional POI, zai iya kasancewa order block ko kuma order flow. Na biyu shine zai kasance mana extreme. Sannan kuma ɓangaren liquidity sweep muna amfani da engineering liquidity sweep ko kuma inducement liquidity sweep. So yanzu a nan wajejen, currently a situation ɗin da muke, menene abin da ya fara faruwa? Shin kasuwa sweeping ɗin inducement ɗin nan ce ko kuma breaking ɗin wannan inducement ɗin ce? Idan ku duba, kasuwan sweeping ɗin wannan inducement ɗin ce, ko ba haka ba? Saboda haka definitely yanzu mun san da cewa an samu liquidity sweep. Saboda haka za mu yi amfani da POI ɗinmu na farko, wato inducement liquidity sweep. Sannan na faɗa muku a duk lokacin da muka yi bayani da ku akan liquidity sweep, akan inducement sweep, na faɗa muku idan har kasuwa ta yi sweep ɗin inducement kamar haka. Idan ku duba yanzu misali, sai ya kasance next candle ɗin ya zo ya yi displacing kamar yadda kuke gani. So definitely za mu iya shiga wannan trade ɗin a wannan time frame ɗin ba ma tare da mun yi aligning da higher time frame da lower time frame confirmation ba kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu iya cewar kawai mun samu wani abu a nan, mun samu single candle order block. Idan ku duba, the same thing ne abin da ya faru. Ku duba, gashi ya bamu wannan engulfing ɗin. So amma yanzu kuna ganin za mu iya shiga trade a nan? Idan muka shiga trade, dole a nan za mu sa stop loss ɗinmu, sannan kuma nan shine zai kasance target ɗinmu. So a nan wajejen ba zan yi recommending ɗin ka shiga trade a nan ba. Menene abin da ya saka? Saboda in kuka duba gabaki ɗaya RR ɗin, gabaki ɗaya price ɗin, abin da za mu yi earning a wannan trade ɗin, risk to reward ɗinmu 1.77 ne. Ma'ana gabaki ɗaya wannan risk to reward ɗin is very bad. Inda misali a ce market ɗin ta bamu ko da a ce 1:3 ne ko kuma a misali 1:2, to da zan iya taking ɗin wannan trade ɗin direct a wannan time frame ɗin. Amma kuma market ɗin bata bamu haka ba. Saboda haka instead of a ce wai lalle lalle za mu kama trade a nan, yana da kyau ya kasance a ce kana da specific target. Aƙalla trade ɗinka ya kasance 1:2, ya fara daga 1:2 ya zuwa sama. Misali za ka samu kaso 2 na abin da ka yi risky a cikin wannan trade ɗin. Misali yanzu a nan wajejen kuka duba abin da muke risky ɓangaren stop loss ɗinmu 10.3 pip.
Kun gani? So amma abin da za mu samu shine 17.7 pip. Kun ga kenan gabaki ɗaya 1.7 za mu samu kenan, linki 1.7. So aƙalla yanzu misali a ce inda 1:2 ne haka, mun yi risking ɗin 8.1, za mu samu 19 point something. So kun ga haka yayi. Saboda haka yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu je lower time frame mu yi confirmation domin mu yi maximizing ɗin yanayin risk to reward ɗin. Saboda haka yanzu za mu je zuwa 3 minute, tunda ina 15 minute time frame ne kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan kuka duba, za mu yi entry ne based on inducement liquidity sweep. Idan wannan misali in muka shiga trade ɗin nan, wannan inducement liquidity sweep ɗin idan yayi mana failing, to za mu gwada shiga trade ne a nan. Shi ma in yayi failing, za mu shiga trade a nan. In yayi failing, shi ma za mu shiga trade a nan, har ya kasance market ɗin ta yi mana canjin character. So yanzu a nan wajejen ina ne zai kasance change of character ɗinmu? Definitely ko ban faɗa ba, kun san da cewar wannan shine zai kasance change of character ɗinmu, amma bari in yi muku zooming kamar yadda kuke gani. So wannan shine zai kasance main target ɗinmu, bi ma'ana external liquidity ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen menene abin da muke jira? Muna jiran kasuwa ta zo ta yi mana, ta zo ta bamu valid change of character. So idan ku duba yanzu a nan market ɗin ta bamu valid change of character, ko ba haka ba? So idan ba ku manta ba, lokacin da na mana bidiyo akan entry, na faɗa muku idan har kasuwa ta yi sweeping ɗin highest point sannan kuma ta bada change of character, wannan shine muke cewa change of character without inducement entry. Bi ma'ana tunda a nan wajejen ya kasance market ɗin ai sweeping ta ba wai breaking ta ba, saboda haka ba mu buƙatar sai kasuwa ta yi mana creating wani inducement. Although idan market ɗin ta yi creating ɗin inducement, fine. Idan market ɗin ba ta yi creating ɗin inducement ba ma, fine, ba matsala. Abin da kawai za mu yi marking a nan shine order flow ko kuma order block da yake cikin wannan move ɗin. Wannan retracement ɗin da kuke gani, za mu yi marking ɗin POI ɗin da yake under wannan retracement ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen muna da wannan order flow ɗin. I know a lot of you za ku yi mamaki, yaya order flow candle guda biyu? Yes, candle guda biyu. Idan muka ce order block ne, daga nan za mu yi marking ɗinta daga kan wannan jan candle ɗin. Idan ku duba shi wannan ai ba mu yi engulfing ɗin shi ba ko? To amma order flow ɗin ta fara daga nan wajejen. Domin wannan yanzu inda misali a ce za ka je 1 minute time frame, misali bari in ɗauke ku zuwa 1 minute, kun gani move ne mai zaman kanshi. Saboda haka yanzu wannan order flow ce za mu yi amfani da ita haka. Za ta kasance mana decisional ko kuma extreme, domin ita kaɗai ce ma a nan. Idan price ya yi breaking ɗinta, muna expecting ɗin something else. So kamar yadda kuke gani, nan shine zai kasance entry ɗinmu. Sannan stop loss ɗin shi kaɗan, stop loss ɗinka kaɗan saka shi a ɗan saman nan wajejen, domin kasuwa za ta iya cewa za ta ɗan yi sweeping ɗin wannan high ɗin, wanda ko da market ɗin ta yi sweeping ɗin wannan high ɗin, still trade ɗinmu is valid. Abin da ake so, ka saka stop loss ɗinka a wajejen da ko da kasuwa ta yi, ana cin stop loss ɗinka kawai trade ɗin ya zama invalidated. Kun gane? So ina ne zai kasance target ɗinmu? Za mu iya yin target ɗin nan wajejen kamar yadda kuke gani. So sorry, za mu saka entry ɗinmu ya kasance a 50% na wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani, saboda mu samu risk to reward sosai da sosai kamar yadda kuke gani. So ni ina da wannan ne akan risk to reward, kun gane? In dai risk to reward na trade bai kai 1:2 ba, so kawai da kada ka shiga wannan trade ɗin, because kana ɓata lokacin ka ne. Saboda so idan ku duba yanzu a nan zan iya yin target ɗin nan wajejen in na ga dama. Kun ga trade ya bamu 1:2 ko? Sannan za mu iya target ɗin nan wajejen, kun gane? So amfanin target ɗin iya nan wajejen shine, misali yanzu sai price ya zo ya yi mitigating ɗin mana POI kamar haka, ya shiga da mu wannan trade ɗin, kun gane? Bayan mun shiga wannan trade ɗin, misali yanzu a ce nan muke targeting, kun gane? Idan muka yi targeting ɗin nan, ba laifi ba ne ba. So amma price yanzu idan ya ga dama zai iya komawa ya ɗauki wannan inducement ɗin kuma ya je ya cire stop loss ɗinmu, sannan kuma price ɗin ya ƙara dawowa, ko kuma ya je ya canza character, kun gane? Saboda haka idan har ka ce za ka yi target ɗin wannan wajejen, misali za ka yi targeting wannan external liquidity ɗin, to ka tabbatar fa market ɗin bayan ta yi mitigating nan, misali yanzu kasuwa tana zuwa haka tana yin breaking ɗin nan wajejen, to ka dawo da stop loss ɗinka ya dawo wannan wajejen, domin nan wajejen da kake gani shine zai maka acting a matsayin change of character, kun gane? Saboda haka kasuwa tana ɗaukar shi, sai dai mu nemi wani abu wanda in Allah ya yarda in lokaci ya bamu lokaci zan yi bayani akan wannan scenario ɗin. So a nan wajen za mu saita stop loss ɗinmu a nan, sannan zan yi target ɗin nan wajejen kamar yadda kuke gani, sannan za mu ga me what price must do. So kamar yadda kuke gani yanzu price gashi nan ya shiga da mu wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani, sannan ga price nan ya fara yi mana dropping. Nan shine zai kasance target ɗinmu. So idan ku duba a wajen entry ɗin ma, za ku ga cewar wannan order flow ɗin namu ba wai mitigating ɗinta aka yi ba ma, kawai kasuwa ta yi sweeping ɗinta ne. Kun ga kenan kasuwa ta ɗauki lower time frame inducement kenan. So tunda ya kasance an ɗauki inducement, definitely wannan wajejen zai kasance mana change of character kamar yadda kuke gani na lower time frame kenan. So mun san da cewar muna da trading range ɗinmu sabo na lower time frame. So yanzu za mu yi playing ɗin price mu ga menene abin da price zai yi.
So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, price ya cimma mana TP1 kamar yadda kuke gani. Idan ka ga dama za ka yi holding ɗin trade ɗinka har izuwa nan wajejen, it's not bad kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da za mu yi? Price ya bamu change of character. Na faɗa muku change of character zai iya kasancewa sweep, zai iya kasancewa break. Abu na gaba da za mu yi shine za mu yi marking ɗin next inducement, wanda wannan shine zai kasance mana next inducement kamar yadda kuke gani. Za mu yi marking ɗin wannan inducement ɗin. Ga shi nan lower time frame inducement ɗinmu kamar haka. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, bari in ɗan ja mana wannan. Wannan shine zai kasance mana inducement, ko ba haka ba? Kun yi observing sosai, domin wannan candle ɗin bai yi taking ɗin inducement ba. Saboda haka har yanzu ba a ɗauko mana inducement ba. Za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan kasuwa ta tafi. Saboda haka yanzu inducement ɗinmu ya dawo nan wajejen kamar yadda kuke gani. Sannan za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. So yanzu let assume a ce kasuwa ta ɗauki inducement. For instance, market ɗin ta ɗauki inducement. Kun ga wannan wajejen shine zai kasance mana, kun gane, wannan shine zai kasance mana extreme POI idan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin ko. So za mu zo mu yi marking ɗin shi. Ina ne zai kasance mana decisional? Idan ku duba yanzu currently a nan ba mu da wani valid. Wannan shine zai zama kamar valid, amma ba valid ba ne ba. Menene abin da ya saka? An riga da an yi mitigating ɗinsa. So a nan wajejen abin da za mu yi shine za mu yi observing price mu ga what price is going to do kamar yadda kuke gani yanzu. So ga market ɗin nan. So kamar yadda kuke gani yanzu kasuwa ta ɗauki inducement. Abin da ya saka ba mu saita limit order ba a nan, saboda wannan an riga da an yi mitigating ɗinsa kamar yadda kuke gani. Kuma abin da ya saka ba mu takure lallai lallai sai mun yi amfani, although za mu iya amfani da shi, amma sai ya kasance idan baka da extreme POI. Kun gane? Misali yanzu a ce a nan babu extreme POI, ya kasance iya wannan unmitigated wick ɗin ne a nan wajejen, wannan order block ɗin wanda aka yi mitigating ɗinta. To da abin da za mu yi shine za mu je zuwa lower time frame. Misali yanzu ba muna 3 minute ba ne ba, za mu je zuwa 1 minute time frame. Idan muka je zuwa 1 minute time frame, za mu gani shin muna da valid order block a daidai wajejen. Kun ga kenan yanzu idan muka dawo 1 minute, wannan ita ce za ta kasance order block ɗinmu wacce kuma ba a yi mitigating ɗinta ba kamar yadda kuke gani. Sannan idan muka dawo 3 minutes, za ku ga the same ita aka yi respecting. Amma tunda ya kasance akwai wannan extreme ɗin, to fa wannan SMT ce. Idan kai ƙoƙarin shiga trade a nan wajejen, ko da ka shiga trade ɗin nan ya baka wani abin da kake so, ka ɓata wa kanka lokaci ne, domin baka yi following ɗin rules and regulation na SMC ba. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan, ga price nan yana ci gaba da tafiya, sannan mun samu valid break of structure. So kamar yadda kuke gani, apparently dai gabaki ɗaya a wannan trading range ɗin, trade guda ɗaya muka samu, trade guda ɗaya muka yi winning kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu tunda mun gama da an riga da an yi hitting ɗin 15 minute external BOS ɗinmu, abin da za mu yi yanzu a nan wajejen shine waɗannan gabaki ɗayan sun tashi daga aiki. Kun gane? Waɗannan gaba ɗayan sun tashi daga aiki, domin yanzu trading range ɗinmu ya dawo nan wajejen. Shine inda idan kasuwa ta yi breaking, muna expecting ɗin change of character kamar yadda kuke gani. Muna expecting ɗin what? Muna expecting ɗin change of character. So yanzu menene abin da za mu yi? So wannan wajejen bana son ya kasance ya yi distracting ɗinmu, so bari in ɗan rarrage wasu abubuwan da ba su da wani amfani. So yanzu a nan wajejen ina ne zai kasance mana next break of structure? Kun ga kenan yanzu wannan guy ɗin shine zai kasance mana next BOS, ko ba haka ba? So za mu zo mu yi marking ɗin shi, I mean next higher time frame inducement, in dai ba an ƙara creating wani ba kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen idan kuka duba, market ɗin ta riga da ta zo ta ɗauke shi, kuma ba mu samu wani trading opportunity ba. So kawai yanzu a nan mun san da cewa mun samu break of structure, sannan wannan shine zai kasance mana next change of character ɗinmu. Sannan duk da cewar fa wannan shine change of character, yana da kyau ka san cewar kuma still major inducement ne. Domin menene abin da ya saka? Idan kuka duba gabaki ɗaya a wannan move ɗin, kun gane, normally ba haka muke so kasuwan ta tafi ba, amma kuma wannan shine abin da kasuwan take a wannan lokacin. Saboda haka mu aikin mu shine mu tafi da yanda kasuwa ta tafi. Kada ka ce wai sai ka takure lallai lallai kasuwa ta yi abin da kake so. Market ba za ta yi abin da kake so ba, domin market, it is what it is. Saboda haka kai trading ɗin abin da kake gani, ba abin da kake tunani ba. Kun gane? Mu yanzu abin da muke expecting a nan wajen, ai kasuwa ta fara creating mana wani inducement ɗin kafin ta je ta ɗauki wannan ko. To amma kasuwan ta yi, sannan kuma ba ta yi creating wani pullback ba. Saboda haka yanzu a nan wajen, duk da cewar wannan shine change of character, kuma still shine major inducement ɗinmu. Saboda haka a nan idan kasuwa ta yi mana sweeping, misali yanzu idan candle ya zo ya yi sweeping ɗin wannan wajejen, za mu nemi trading opportunity a nan mu selling. Idan candle ya zo ya yi breaking ɗin wannan wajejen, shikenan mun samu change of character. Bambancin kenan. So yanzu menene abin da za mu yi a nan wajejen?
Idan kuka duba yanzu, ga market nan tana approaching ɗin wannan wajen. Sannan idan kuka duba yanzu, ga candle nan ya zo ya kusa ya yi sweeping, amma bai ma me amma candle ɗin nan bai yi wannan sweeping ɗin ba. Saboda haka yanzu a nan wajejen, duk da hakan ta faru, dole sai mun jira mun gani idan an yi mana sweeping ɗin shi, kamar yadda kuke gani yanzu. So wannan movement ɗin da yake faruwa duk ba movement ɗinka ba ne ba, domin kai a matsayinka na SMC trader, dole fa sai kasuwa ta ɗauki inducement. Duk abin da kasuwa za ta yi a nan, it is not part of your business. Just wait for the market to take an inducement, that's all, kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen menene abin da ya faru at the end? At the end, market ɗin ta zo ta tabbatar mana da cewa wannan fa ba major inducement ba ne ba, wannan change of character ne, kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu trading range low ɗinmu zai tashi daga ina ne dai da yake? Kun ga da a nan yake ko? Da a nan yake, ya dawo, ya dawo nan, ya dawo nan, ya dawo nan, kamar yadda kuke gani. Yanzu nan wajejen yanzu shine zai kasance mana change of character next. Idan kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin shi, muna expecting shi kaɗai za a yi breaking. Yanzu mu expecting ɗin kasuwar ta dawo downtrend, kamar yadda da kasuwa ta yi breaking ɗin wannan, ai yanzu mun yi expecting ɗin wato market ɗin ta koma uptrend ne, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu me mu da muke neman sell, yanzu buy za mu nema. Saboda haka yanzu a nan ina ne zai kasance mana inducement? Recently formed valid pullback ɗinka shine zai kasance inducement, ko? Na san kai yanda kake so ya kasance inducement ɗin nan daga nan yake, ko? So market kawai kai trading ɗin abin da kake gani, ba abin da kake tunani zai faru a cikin kasuwa ba. Yanzu a nan wajejen za mu ci gaba da running ɗin price mu ga menene abin da price zai yi. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga market nan tana approaching, so za mu jira mu gani. Ga inducement ɗinmu nan dai har yanzu ba a riga da an ɗauke shi ba, ko? So bari in yi muku wani ɗan ƙaramin lesson a nan wajejen. Kun ga a nan wajejen, inda a ce ka yi gaggawar shiga trade based on wannan wick ɗin, maybe ka je lower time frame ka samu ka yi ƙoƙarin shiga trade a nan wajejen, kun san da cewar definitely wannan SMT ne. Saboda haka yanzu a shiga da kai trade a nan. Sannan menene abin da zai faru a nan wajejen? Za ka ga kasuwa har ta zo nan daidai nan wajejen, kana tunanin an zo TP ɗinka kuma, amma kasuwa ta juya ta ci stop loss ɗinka, saboda kasuwa ta yi reacting ne daga wajen da ba shi ne valid waje da ya kamata ta yi reacting ba, kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da muke jira shine market ɗin ta zo ta ɗaukar mana inducement. Sannan idan kuka duba yanzu a nan wajejen da akwai wannan order flow ɗin, gashi nan a nan wajejen. To amma wannan order flow ɗin za mu yi amfani da shi ko ba za mu yi amfani da shi ba? Ba za mu yi amfani da shi ba, saboda menene? SMT ne, domin ya zo ne kafin a samu inducement, inducement ɗin yana ƙasansa. Saboda haka za mu jira mu gani what price is going to do, kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu, market ɗin is either ta zo ta ɗaukar mana wannan inducement ɗin, ko kuma ta yi breaking ɗin wannan high ɗin, ya kasance ta ba mu sabon inducement a daidai wannan wajejen. Duk abin da kasuwan nan ta yi, we are good with it, kamar yadda kuke gani. So za mu ga what the market is willing to be doing. And fine, market ɗin ta yi breaking ɗin wannan wajejen. So tunda ta yi breaking, yanzu inducement ɗin ya tashi daga nan gun ya koma ina? An yi breaking ɗin nan gurin, ba break of structure ba ne wannan ba. So a nan wajejen yanzu inducement ɗinmu ya dawo nan wajejen, kamar yadda kuke gani. Wannan shine inducement ɗinmu. So lower time frame IDM, sorry, we are higher time frame. Saboda haka yanzu nan wajen ya zama higher time frame inducement ɗinmu. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu yi keep running price to see what price is going to do next. So price ɗin dai is still consolidating. Abin da yasa na zaɓi kalar wannan example, in fact ban wani zauna na yi analyzing ba because I'm very busy wannan week ɗin. Market is tana duka na sosai da sosai. So har yanzu dai kasuwa bata ɗauki inducement ba. Na san wani zai ga reaction ɗin nan ya ce, "Kai, a market ɗin nan fa, no, sai an ɗauki inducement, bro." Har yanzu ba a ɗau inducement ba. So just wait. Ku duba, market ɗin ta ƙara breaking ba tare da an ɗauki wani inducement ba. So yanzu inducement ɗin ya dawo nan wajejen. No matter what the market did, kawai just follow your trading plan, kamar yadda kuke gani. And what happened? Kasuwan ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin. Bayan kasuwa ta ɗauki inducement, wannan shine zai kasance mana next break of structure ɗinmu, kamar yadda kuke gani. Sannan menene yanzu abin da zamu yi? Yanzu fa trading range ɗinmu ya fara ne tun daga nan ƙasan da kuke gani. Tun daga nan ƙasan trading range ɗinmu ya fara, gashi nan a nan wajejen, zuwa ina? Zuwa nan wajejen. So yanzu abin da zamu yi shine zamu zo mu fara marking ɗin POIs, kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan kun ga wannan shine wannan move ɗin da kasuwan nan ta yi daga nan wajejen zuwa nan haka, shine zai kasance mana decisional POI ɗinmu, domin waɗannan Gabaki ɗaya move ɗin ya faru ne, idan ku duba ai haka market ɗin ce ko wannan retracement ɗin a haka yayi ko. Sannan duk wannan move ɗin da kuke gani, duk wannan consolidation ɗin ya faru ne kafin a yi breaking ɗin wannan. Saboda haka daga daidai inda move ɗin nan ya fara shine order flow ɗinmu, and as well market ɗin ta yi mitigating ɗin wannan order flow ɗin. Saboda haka yanzu order flow ɗinmu ya zama mitigated. So ba za mu yi amfani da shi ba, kawai zan bar shi a matsayin mitigated order flow kamar yadda kuke gani, mitigated. So yanzu a nan sai me za mu zo mu yi amfani da shi? Za mu duba mu gani idan muna da unmitigated order block. So in ku duba yanzu a nan muna da wannan order block ɗin wacce ita ma an yi mitigating ɗinta, and the rest su ma gaba ɗaya an yi mitigating ɗinsu kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen ba mu da komai, za mu ƙara yin ƙasa kamar yadda kuke gani. A ƙasan nan da muka zo kuma, idan muka duba za mu ga cewar shi ma wannan an riga da an yi mitigating ɗinsa, mitigated one ne. So ba za mu yi amfani da shi ba tunda an riga da an yi mitigating ɗinsa. Za mu duba mu ga idan muna da wani. Sannan idan muka duba yanzu wannan, za ku ga cewar me ba a yi mitigating ɗinta ba. Ku duba, ga shi nan, ga fair value gap ɗin nan ya yi aligning. So kun ga kenan menene abin da price yake so ya nuna mana a nan wajejen? Abin da nake so mu fahimta a nan wajejen shine duk wannan abin da ya faru, idan har misali kasuwa ba ta yi sweeping inducement ba, to fa za mu yi haƙuri ne sai kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin. Kada ku damu, zan yi bidiyo akan yadda ake kama counter trend. Misali wannan move ɗin da ya taho, ta yanda za ka bi domin ka kama shi. To yanzu bayan mun yi marking ɗin wannan extreme order block ɗin, ina ne kuma zai kasance mana engineering liquidity? Engineering liquidity shine valid pullback ɗin da ya zo kafin extreme POI. Saboda haka yanzu wannan shine engineering liquidity ɗinmu, za mu zo mu marking ɗin shi kamar haka. So bayan mun yi marking ɗin shi kamar haka, yanzu kun ga menene abin da muke gani, menene abin da ya faru kuma a cikin wannan market ɗin? So yanzu mun san da cewar nan shine trading range high ɗinmu ko, sannan nan shine trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu abu na farko da za mu fara dubawa shine, shin wannan inducement ɗin sweeping ɗin shi aka yi ko breaking ɗin shi aka yi? Kun ga menene sweeping ɗin shi aka yi. Inda a ce breaking ɗin shi aka yi, to fa abin da za mu yi shine mu yi haƙuri mu yi dangana sai dai kasuwa ta zo either ta yi sweeping ɗin wannan ko ta yi mitigating ɗin wannan. Duk abin da market ta yi muna maraba da shi. To amma tunda ya kasance kasuwan ta yi sweeping inducement ne, so a nan wajejen kawai za mu je lower time frame ne mu fara neman entries ɗinmu. Sannan idan ku duba daga nan wajejen ma, za ku ga cewar me kamar muna da scope candle a nan, amma ba scope ba ne ba, domin candle ɗin ya yi sweeping ɗinsa ne. Kuma majority idan irin wannan ya faru zai iya yin failing. Saboda haka ka yi aligning ɗin shi da higher time frame confirmation. Saboda haka za mu je zuwa 3 minutes. Wannan bidiyon dole sai ya yi tsayi because ina son scenarios ɗin da each and every one of you is going to understand this. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, tsakanin wannan da kuma wannan, ina ne asalin change of character ɗinmu? So na faɗa muku a wajen zaɓen lower time frame CHoCH entry muna zaɓar major inducement ne. Market ɗin nan a haka ta zo, sannan wannan shine ya causing wannan valid pullback ɗin. Sannan bayan wannan ya yi causing, idan ku duba ne market ɗin nan shine sai da duba kafin a yi breaking ɗin wannan aka yi creating ɗin wannan. So haka definitely mun san da cewa idan misali a ce za mu ci gaba da trading ɗin low, idan a misali a ce ba a ɗauki wannan inducement ɗin ba, wannan minor inducement ne, so ba za mu yi amfani da shi ba. Wannan shine zai kasance mana major inducement kuma as well our lower time frame change of character kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen, idan misali idan kasuwa ta yi breaking ɗin wannan, wani kalar entry za mu samu? Za mu samu change of character with inducement, saboda ai nan ɗin breaking ne, nan ɗin shi yanzu ba sweeping ba ne ba, breaking ne kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. Ta yaya wannan inducement sweep ɗin naka zai zama invalid? Zai zama invalid ne kaɗai bayan kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, shi ma ya kasance candle ɗin ya yi closing, ba wai ya yi breaking ba. Amma duk abin da price zai yi in between wannan high ɗin da wannan low ɗin da wannan high ɗin is not part of your business. Kawai just focus on the price to break this change of character, sannan ka samu trade ɗinka kamar yadda kuke gani. So in ka duba market ɗin yanzu, gashi nan ta bamu wannan change of character ɗin, ko ba haka ba? Bayan samun wannan change of character ɗin, abu na gaba da za mu yi marking shine za mu yi marking ɗin inducement. So a nan wajejen idan kuka duba me wannan gabaki ɗaya is something, waɗannan pullbacks ɗin da suke ciki gaba ɗaya inside bar ne, amma dai tunda marking inducement ne, za mu iya amfani da major da minor inducement ɗin. So amma dai normal tunda market ɗin ta ɗauki wannan major inducement ɗin, fine. Me yasa wannan ya zama major inducement? Saboda ai market ɗin da ta taho haka Misali yanzu a ce pullback ɗin daga nan ya fara ko? Pullback ɗin daga nan ya fara haka ko? Kun gani, high, low, sorry, let me mark it like this. Babu. Babu, babu. So in ku duba yanzu gabaki ɗaya waɗannan pullbacks ɗin da suke creating, da suke a nan wajejen, gaba ɗaya suna cikin wannan inside ɗin ne. Saboda haka inducement valid pullback ɗinmu da ya zo na ƙarshe wannan kenan inside ne. Kun gane? Saboda haka wannan minor ne. So amma tunda kasuwan ta ɗauki major, that is fine, kamar yadda kuke gani yanzu. Da Allah waɗanda suka kunna waƙan nan su kashe ta. Aiki nake, su ɗan kashe waƙan nan. So yanzu a nan wajejen idan kuka duba nan shine zai mana invalidating ɗin inducement ɗinmu ko inducement sweep entry ɗinmu, ko ba haka ba? So menene abin da za mu yi a nan wajejen? Idan kuka duba a nan ma sweeping muka samu, yawwa. To misali yanzu idan a higher time frame ɗinmu sai kasuwan ta zo ta yi showcasing ɗin abu kamar haka. Misali yanzu a nan idan kuka duba, ai me wannan jan candle ɗin shine ya sweeping ɗin inducement ko? Gashi nan a nan ko shine ya sweeping ɗin mana inducement. So amma kuka duba akwai wasu candles ɗin da suka zo, kuma waɗannan candles ɗin idan kuka duba su ma ɗin sweeping suka yi. Saboda haka har yanzu wannan inducement ɗin bai zama invalid ba. Za mu iya ƙara gwada entries ɗinmu a daidai wannan wajejen har sai ya kasance candle ya zo ya yi breaking ɗin wannan last candle ɗin da ya sweeping inducement. So amma idan kuka duba yanzu a nan wajejen, wannan shine order block ɗinmu, ko ba haka ba? Kuma an riga da an yi mitigating ɗinsa, kuma shine kaɗai order block ɗin da za mu yi amfani da shi. To yanzu za mu iya shiga trade ɗinmu based on wannan sweep ɗin na inducement, gashi nan, sannan mu yi targeting ɗin wannan high ɗin wanda is good, ya bamu 1 ratio 2. Kun gane? So amma misali idan kana so ka zama very conservative, tunda ya kasance shi wannan an riga da an yi mitigating ɗinsa, za mu iya zuwa lower time frame. Tunda muna 3 minutes, za mu iya yin amfani da 1 minute. Sannan sai mu duba mu gani idan muna da wani order block. Idan ku duba ga wannan order block ɗin nan a nan, kuma ba a yi mitigating ɗinsa ba, yana da aligning with a fair value gap. Saboda haka yanzu za mu zo mu janyo shi. Idan ku duba kuma me shi ne wanda kasuwa ta yi mitigating. Ba wai kasuwa ta yi mitigating ba ne saboda ta yi sweeping inducement. Kasuwa ta yi mitigating ne saboda ta yi mitigating wannan lower time frame inducement ɗin, kamar yadda kuke gani. So amma idan ku duba, ɗazu ban yi aiki da shi ba saboda ina da wani order block ɗin da zan yi aiki da shi, amma kuma yanzu na yi aiki da shi saboda ba ni da wani. To kun ga yanzu a maimakon idan a nan muka shiga trade, gaba ɗaya abin da za mu samu shine 1 ratio 2. Amma me idan muka zo nan wajejen, kun ga me 1 ratio 4 muka samu. Kun ga risk to reward ɗin ya ƙaru kenan, kamar yadda kuke gani. So yanzu a wannan trade ɗin kana da zaɓi guda biyu: za ka iya targeting ɗin nan wajejen directly, ko kuma kai target ɗin nan wajejen. Duk yanda ka ga dama za ka iya yi, sai dai amma idan ka yi target ɗin wannan wajejen, ka tabbatar da cewar kana yin trailing ɗin stop loss ɗinka, bi ma'ana kana saita BE, sannan kuma kana ɗaukar some profit. Kamar yadda kuke gani yanzu ga market nan tana reacting, sannan kasuwan ta bamu me? Ta bamu break of structure na lower time frame, kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajejen. Saboda haka yanzu a nan wajejen idan misali ka shiga trade a nan, saboda haka yanzu definitely ka saita BE, saboda ka san da cewar yanzu wannan wajejen idan kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan wajejen, shine zai kasance mana lower time frame change of character ɗinmu, kamar yadda kuke gani. Domin me? Kasuwa ta ɗauki ta yi breaking structure. Kun gane? So in dai har kasuwa ta yi breaking ɗin structure, kun sani cewar the lowest point da kasuwa ta je shine zai mana acting a matsayin change of character, ko ba haka ba? Saboda haka wannan wajejen yanzu, instead of wannan level ɗin da shine zai mana invalidating wannan sweep inducement ɗin, so yanzu wannan level ɗin idan aka yi breaking ɗin shi, mun san da cewa a wannan lower time frame ɗin kasuwan ta koma downtrend, wanda idan hakan ta faru shi ma wani lissafin ne na daban, za mu koma higher time frame ɗinmu ne, kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen idan ka shiga trade ne za ka yi targeting ɗin wancan ƙatoton, so ka tabbatar da ka saita BE, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan wajejen kamar haka. So menene yanzu abin da za mu yi a nan wajejen? Kamar yadda kuke gani, what next? Abin da za mu yi, za mu jira ne kasuwa ta zo ta yi mana creating inducement, ko kuma ta zo ta ɗauki wannan ta yi mana sweeping ɗin wannan, saboda wannan kamar yadda yake change of character, haka zalika kuma inducement ne. Kun gane? Inducement ne, major inducement, domin babu wani inducement ɗin da kasuwa ta yi creating. So a nan wajejen za mu ci gaba da playing ɗin price and see what price is going to do. And kamar yadda kuke gani yanzu kasuwan gashi nan ta yi mana me? Ta yi breaking ɗin wannan wajejen. So tunda market ɗin ta yi breaking ɗin wannan wajejen, kun ga za mu iya yin aiki da ko dai wannan minor inducement ɗin ko kuma wannan major inducement ɗin.
Amma a shawarce, a situation irin wannan da kasuwa take creating waɗannan ƴan fici-ficin candle ɗin, ka yi amfani da minor inducement, ka yi amfani da major inducement, I mean, domin market can do you some shege. You understand what I mean? So a nan wajejen market ɗin ta ƙara creating wani extra, wani major inducement ɗin. Kuma idan kuka duba yanzu ga price nan yana mai. So a nan wajejen mun san da cewar price it's over, domin shiga trade a nan wajejen kai targeting ɗin nan wajejen is somehow very stupid. So da haka yanzu a nan wajejen kawai za mu koma higher time frame ne mu jira change of character kamar yadda kuke gani. So kun ga yanzu waɗanda suka yi targeting ɗin nan wajejen, a trade ɗinsu is very fine, trade yana tafiya yadda ya kamata. So za mu koma zuwa 15 minute time frame ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Shi ma dai kun ga wannan trade ɗaya muka samu kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu ci gaba da playing ɗin price. So idan ku duba, a nan ne inda emotion ɗin mutum yake samun matsala. Gashi nan kasuwa saura ƙiris ta zo take profit ɗinka, kuma market tana reversing. So sai ka rasa ina za ka tsoma kanka kamar yadda kuke gani. So menene abin da za mu yi yanzu a nan? Za mu zauna mu ci gaba da kallon price kamar yadda kuke gani. Wannan shine abin da ya sa na gaya muku ka saita BE ko kuma kai targeting ɗin wannan high ɗin kawai. Ga market nan kuma me in kuka duba yanzu, menene abin da kasuwa ta yi? Kasuwa ta zo ta cire ka SL, ka yi haɗama ka nemi nan wajejen, kasuwa kuma ta zo ta yi hitting ɗin stop loss ɗinka kamar yadda kuke gani. So yanzu tunda hakan ya faru, ba wai mun dawo downtrend bane ba fa, har yanzu muna da waɗannan POIs ɗin da za mu jira a yi mitigating ɗinsu, kun gane? Idan dai sai in kuka ga mun dawo downtrend, sai ya kasance an yi breaking ɗin wannan wajejen. So you have to be very very conservative on these things. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu jira mu gani menene abin da price zai yi. And so ga market ɗin nan tana tafiya, tana reacting daga SMTs. Wannan reaction ne gabaki ɗaya take daga waɗannan mitigated ones ɗin. Ku duba yanzu ta yi reaction daga wannan, kuma an riga da an yi mitigating ɗinsa. So a nan wajejen za mu jira mu gani what price might do. So idan ku duba yanzu a nan wajejen, price ɗin ya yi me? Price ɗin ya yi mitigating wannan extreme POI ɗin namu kamar yadda kuke gani. So tunda an yi mitigating wannan extreme POI ɗin namu, tunda an yi mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin namu, menene abin da za mu yi? Za mu koma lower time frame mu nemi confirmation kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen wannan shine zai kasance mana change of character. Za ku ji duk muryata ta gaji, kusan minti 30 kenan. This video is very long. So wannan shine zai kasance mana change of character ɗinmu. Za mu jira kasuwa ta yi breaking ɗin shi, although price ɗin ya gagara ya yi breaking, sannan kuma bai yi breaking ɗin wannan wajejen ba. Ana yin breaking ɗin nan wajejen shine muke expecting ɗin cewar wannan POI ɗin ya tashi daga aiki. To amma tunda price ɗin bai yi breaking ba, kawai ya yi breaking wannan high ɗin ne. So yanzu nan wajejen ya zama shine zai mana acting a matsayin change of character. Saboda haka yanzu, so yanzu menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi kawai shine yanzu za mu dawo da change of character ɗinmu na lower time frame ya dawo nan wajejen kamar yadda kuke gani, sannan kuma za mu jira mu gani what price is going to do. So and well done. And as you can see guys, ga price nan ya zo ya yi mana mai taking ɗin change of character. Bayan mun samu change of character, wannan shine zai kasance mana inducement, ko ba haka ba? Recently formed valid pullback. Sannan kuma ɓangaren decisional POI, ga wannan order block ɗin nan yana takewa inducement ɗin mu baya. Wannan bari in ɗan matsar da shi gefe. Sannan ina muke da extreme one? I don't think muna da wani extreme POI a nan wajejen, sai dai idan mu je lower time frame mu nemi extreme one. Wannan shine extreme order flow ɗin da za mu yi aiki da shi. Saboda haka za mu iya zuwa lower time frame. Inda za mu zo 1 minute, a daidai nan wajejen za ku ga cewar muna da wannan hidden order block ɗin kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan a nan. Za mu iya yin amfani da shi shi ma kamar yadda kuke gani. So za mu koma zuwa 3 minute time frame a nan wajejen, za mu koma zuwa 3 minute time frame. So menene abin da za mu yi a nan wajejen? Kuka duba market ɗin ma dai still ta ƙara creating wani major inducement ɗin, wanda dama shine abin da nake so. So yanzu a nan wajejen idan ka ga dama za ka iya saita trade ɗinka a daidai nan haka. Kun gane? Ka saka stop loss ɗinka a ƙasan wannan decisional ɗin, ko kuma ma ka saka stop loss ɗinka a nan duk inda ka ga dama kamar yadda kuke gani. Tunda ai muna da trading range babba, za mu iya targeting ɗin duk abin da muke so mu yi targeting. Menene amfanin saita limit order ɗin mutum a daidai wannan wajejen? Amfanin saita limit order ɗinmu shine wataƙila price zai iya zuwa kawai yayi sweeping ɗin wannan inducement ɗin, ba wai yayi breaking ɗin shi ba. Kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saita limit order ɗinmu a nan, sannan za mu yi playing ɗin price. Idan kuka duba me price ɗin gabaki ɗaya direct ya ce chopping SL ɗinmu, sannan ga Extreme POI ɗinmu nan ta lower time frame, ita ma za mu iya ƙara neman wani entry ɗin a daidai wannan wajejen kamar yadda kuke gani, sannan mu yi target ɗin nan sama and see what price might do. Idan kuka duba, shi ma dai price ya yi reacting amma ya yi failing. Yanzu mun san da cewar me market ɗin za ta canza direction ne, maybe za ta koma down trend. So yanzu kun ga me, mun san da cewar mun dawo change of character. Amma duka waɗannan trade ɗin da muka nema guda biyu a nan wajejen, they are valid, kuma za mu iya yin amfani da su kamar yadda kuke gani. So kasuwan ta nuna somehow somehow dai, kamar yadda kuke gani, kasuwan a nan gaba ɗaya kamar consolidating take. Abin da yasa na yi amfani da waɗannan examples ɗin saboda I want you to master komai da komai da yake moving. Ba wai kawai zan ɗauki trade ne mai kyau mu zo muna ta kama trade ba ne, no. Wata rana za a ci SL, wata rana za a yi TP, haka market ɗin take. To yana da kyau ka je ka yi digesting ɗin wannan. Allah ya bada sa'a kuma Allah ya sa mu dace.